Uwa masu albarka, na zo da fa'ida akan ainihin mai fama da ainihin baƙin aljani. Mai fama da baƙin aljani wanda yake wahalar da shi ko kuma shi ke hauka tuburan, hauka hauka, ainihin hauka tuburan. Ana samun kashin tunku, ana samun kashin kura, sannan ana samun wani icce da ake ce ma iccen kyarana. Za a ganta da ƙaya. Sannan dabbobi ma ba su cinta, saboda duk dabba da ta ci ta mutuwa take. To ana samun kyarana. To aka samo kyaranan nan sai a daka ta daban ta zama gari, sai a samu wannan ainihin wato kashin kura da na tunku a daka su su ma su zama gari. Insha Allahu rabbi. Ana samu kuma ainihin wato sassaƙen tsamiya ranar Ladi. Akan sassaɓo ɓangaren gabas da na yamma, kudu da arewa, sai a shanya, sai a daka, sai a haɗe, sai a cakuɗe. Idan aka cakuɗe sai a samu man kaɗai. Ya ana samun man kaɗanya sai a zanki zuwa ana turara tafin hannu da kuma tafin ƙafa, ƙarƙashin ƙafa. Ba a turara jiki da wannan turaren, ba a turarawa. Tafin hannu ake turarawa da ƙafa da tafin ƙafa. Insha Allahu rabbi, in Allah ya so ya yarda, wannan magani ne na bakin aljani sadidan mujarrabin kalfiyan kuma la shaka fihi insha Allahul karim. Kuma ita wannan kyaranar idan aka daka ta da waɗannan abubuwan, ana samu a wanke inda aka daka sun, a wanke saboda guba ce. Guba ce. Idan mutum ya ci ko ya sha ba tare da an wanke ba, zama guda mutum zai mutu insha Allahu. Duk dabbar da ka sani ba ta hawa, kuma ana samo ta dai zaka ga tana da ƙaya, ƙayoyi zaka ganta irin haka tana da ƙayoyi insha Allahu rabbi.